Haɗin Allah, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Sanda antinsu ta shigo ta ji yaran suna Turanci sosai suka burge ta. Ranar dai Nur an yi abin arziki, don har aka tashi babu wanda ta tsokana. Ƙarfe 2 daidai Nura ya zo ɗaukar ta. Kasancewar bai tashi daga ofis ba ya sa ya wuce da ita ofis ɗinsa. "Yayana, gaskiya makarantar da daɗi sosai. Ka ji yadda suke Turanci?" Nur ta faɗa fuskar ta ɗauke da murmushi. "To ke ma ki dage ki iya Turanci kin ji ƙanwata?" "To yayana, amma za ka koya min ko?" Ɗaga mata kai ya yi sanda ya iso ofis ɗinsa Kamal abokinsa ya tadda a bakin ƙofa. "Nura, ina ka je ne tun ɗazu na zo fa?" "Ayya, I'm sorry, na je ɗauko ƙanwata ne. Yaushe ka zo Kano ɗin?" "Wallahi jiya na zo, shi ne na ce bari na zo mu gaisa." "Wow! Gaskiya ƙanwar nan taka ta yi kyau sosai, ina kamu." Harara Nura ya wulla masa. "Ka ga ban son iskanci Kamal." "Wallahi da gaske nake in dai za ka ba ni ita." Ya faɗa yana kallon Nur. "Baby, ya sunanki?" Nur sunana, ta faɗa tana washe bakinta. "Kina da kyau." "Kai ma kana da kyau." Ina ma. Tsawar da Nura ya daka mata ne ya sa ta ƙin ƙarasawa. Sosai Nur take hargitsewa duk sanda aka yi mata tsawa. Hannun Kamal ya ja suka bar wajen. "Ka ga malam, ban son iskanci. Malam, matata ce fa. Ita ce amaryar da na yi." "Ayya, yi haƙuri Nura, wallahi ban sani ba. Amma fa ka yi sa'a." Dariya Nura ya yi ya koma ofis ɗinsa inda ya bar Nur, nan ya tadda ta. Hannunta ya riƙe suka shiga ofis. Kan kujera ya zaunar da ita ya ci gaba da aikinsa. "Yaya, ka yi haƙuri don Allah ka ji." Harara ya wulla mata. "Haka na ce kin min laifi da za ki ba ni haƙuri?" Ranar sai 6 suka koma gida. Suna zuwa gida fat ɗin Nur suka nufa. Ya yi mata wanka shi ma ya yi wanka sannan ya nufi fat ɗin Aisha. Tana zaune a kan kujera tana chatting, da alama kuma tana jin daɗin chatting ɗin. Sallama ya yi tare da shigowa ɗakin. Ciki-ciki ta amsa masa. Kusa da ita ya zauna tare da ɗora kansa a kafaɗarta. "Sweetheart, ya gida? Ga shi muna ciki. Na yi missing ɗinki. Tun da na fita ko ki kira ni ki ji yadda na je ofis ko?" Cikin ɓacin rai ta kalle shi ta ce, "Wacce ka fita da ita ɗin ba ta ɗebe maka kewar ba? Saboda tsabar rashin adalci tun da nake da kai ko sau ɗaya ka taɓa zuwa da ni ofis, shi ne yau har da ɗaukar 'yar cikinka. Kuma don abin kunya a tambaye ka wace ka ce matarka. Ka ji kunya Nura." Murmushi kawai ya yi mata ya yi waje. Ya tabbata kishi ke damun matar tasa. Kwanci tashi ba wuya a wajen Allah. Su Nur an shiga wata ɗaya da aure. Sosai ta dage da karatunta, ba ta wasa. Hakan ya sa aka maida ta firamare 2. Tun da aka maida ta firamare 2 ta ƙara dagewa da karatu. Ba laifi yanzu ta fara iya Turanci. Duk da ba ƙwarewa ta yi ba, rashin kunyarta kuwa na nan babu inda ta je. Ƙazanta ce dai aka rage ta kaɗan. Kamar kullum tana zaune a ɗaki tana yin assignment ɗin da aka ba ta. Aka yi sallama tare da turo ƙofar ɗakin. Ba tare da ta ɗago kai ba ta amsa sallamar. "Ke don uwarki kina jin mutane shi ne za ki musu shiru kamar wata sa'arki?" Fuskar ta a haɗe ta ɗago tana kallon Aisha ta ce, "To anty, me kike so na yi miki? Sallama kika yi kuma na amsa." Ta faɗa tana murguɗa baki. "Kutulallai yarinyar nan, ni kike murguɗa wa baki?" "I ɗin an murguɗa, ina ruwanki da ni? Kawai don kin ga ina ƙyale ki ko an faɗa miki tsoronki nake ji da za ki dinga zuwa kullum kina zagi na?" Cikin ɓacin rai Aisha ta kai mata mari. "Allah ya isa muguwa azzaluma, kuma wallahi sai na rama, shegiya kawai." Daidai lokacin da Nura ya turo ƙofar da zai shigo ya ji Nur na zagin Aisha. Ita kuwa Aisha na jin alamun Nura ya sa ta yi shiru sabida ta ƙulla mata sharri. Ita kuwa Nur ido ya rufe, ta dage sai zagin Aisha take. "Nur, ni kike zagi?" "I ɗin an zage ki. Kuma wallahi." Marin da Nura ya yi ma Nur ne ya sa ta ƙin ƙarasa maganar. Nan ta durƙushe tana kuka. Nura kuwa hannun Aisha ya ja suka bar ɗakin. "Wallahi Nura sai na koya wa yarinyar nan hankali. Jibi yacce ka sa ta raina ni tana ta faman zagi na." "Ta zage ki ɗin. Da kin riƙe girmanki ai ba za ta zage ki ba. Kuma ai ke kika je inda take." "Wallahi Aisha kar na ƙara ganin kin je ɗakinta, kina ji na?" Ya faɗa yana tafiya ba tare da ya jira me za ta ce ba. Ya yi waje. Ɗakin Nur ya nufa har lokacin tana durƙushe inda ya bar ta. Jikinsa a sanyaye ya ƙarasa inda take. Ɗago ta ya ta ƙwace ni ka sake ni. "Haba ƙanwata, ki yi haƙuri." "Ba zan haƙura ba ɗin.
Ni ka maida ni inda ka ɗauko ni. Jibi yacce fuskata ta kumbura ita ta mare ni a nan na yi mata Allah ya isa, saboda na zage ta kai ma kana mari na. Jibi yacce fuskata ta yi. Nur ta ƙarashe maganar tana kuka. Sai a lokacin ya lura da inda Aisha ta mare ta, duk sai ya ji ba daɗi. I'm sorry ƙanwata, ba zan ƙara ba kin ji.
Da ƙyar Nur ta haƙura, sai da ya ce zai kai ta wajen wasan yara sannan ta haƙura. Washegari ya kama Asabar. Tun safe ya shirya Nur tsaf cikin wata atamfa riga da siket. Sosai Nur ta yi kyau cikin kayan. Yana riƙe da hannunta har suka isa gaban mota. Iye Nura, kana son gamawa da duniya lafiya kuwa? Ka san hukuncin wanda ba sa adalci kuwa tsakanin matansu? Mai yasa za ka ɗau matarka ɗaya ka bar ɗaya? Momin Aisha ta faɗa tana ƙarasawa wajensu. Cikin girmamawa Nura ya gaida ta. Momi, yanzu za mu dawo ai. Kuma ai ba rashin adalci ba ne don na fita da ita. Saboda ita ma Aishar ai na fita da ita tana amarya. Yayana, wace ce wannan ɗin? Kan Nura ya yi magana Momi ta yi magana cikin ɓacin rai. Uwarki ce don ubanki, shegiyar yarinya 'yar ƙarama da ke, kin iya kisisina. Ai dole Aisha ta samo mafita kanki. Idan kika girma ai munafuka za ki zama. Wallahi ni ba munafuka ba ce sai dai in ke. Kallon da Nura ya mata ne ya sa ba shiri ta yi shiru. Nura, yanzu wannan tsinanniyar yarinyar ka auro? Wacce ba ta da tarbiyya ba ta san girman manya ba? Momi ki yi haƙuri. In Allah ya yarda zan yi mata faɗa. Bai jira cewar Momi ba ya sa Nur a mota suka fice. Momi ko masifa ta dinga yi. Da ƙyar Aisha ta rarrashe ta ta yi shiru. Ƙanwata, babu kyau yi wa babba rashin kunya, ki daina kin ji. To yaya, ba zan ƙara ba, amma wace ce ita? Momin Aisha ce. Ashe gadar masifar ta yi. Abin da Nur ta faɗa a zuciyarta kenan. A fili kuma ta ce ai ban sani ba. Ba zan ƙara ba. A haka suka ƙarasa wajen wasan yara suna hirarsu. Nura da Nur sun je wajen shaƙatawa da dama. Daga nan ya kai ta shopping, ba su baro wajen ba sai kusan la'asar. Direct gidan mominsa ya wuce. Lokaci na farko da zai kai ta gidan mominsa tun bayan aurensu. Da sallama suka shiga falon lokacin ba kowa a falon. Hakan ya sa Nura ya yi mata izini da ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon ya je ya dawo. Ya je ya ja wata ƙofa ya shiga da za ta sada shi da ɗakin Momi. Tana zaune a ɗaki ta idar da sallar la'asar. Da sallama ya shiga ta amsa masa fuskar ta ba yabo ba fallasa. Bayan ya gaida ta ta amsa ya ce Momi, daman Nur na kawo miki ku gaisa. Hararsa ta yi. Uban me zan yi mata da ka kawo min ita? Kuma kana tunanin wannan ƙaramar yarinyar zan je na samu a falo, ba ita za ta zo ta same ni ba? Momi ki yi haƙuri bari na kirawo ta. Bai jira amsar ta ba ya fice tana zaune inda ya bar ta. Kusa da ita ya zauna. Ƙanwata, kin ga Momi na, yanzu za ki gaida ta. Don Allah ki natsu banda rashin kunya kin ji? Kin ga bana wa Umma rashin kunya ko? Allah yayana na daina rashin kunya, kuma ko za a dake ni ba zan rama ba. Yauwa ƙanwata ta kaina, taso mu je. Nura ya faɗa yana riƙe hannunta. Ga ɗakin Momin nan ki shiga ku gaisa, ni kuma zan tafi wajen aiki. Ana jira na. Da daddare zan zo na ɗauke ki. To yaya, Allah ya tsare. Sosai Nura ya ji daɗin addu'ar da ta yi masa. Ya yi mata murmushi ya tafi. Cikin natsuwa Nur ta tura ƙofar ɗakin Momi da sallama ta shiga. Momi na zaune a gefen gadonta. Ta amsa mata sallamar. Fuskar ta ba yabo ba fallasa. Har ƙasa Nur ta tsugunna ta gaida Momi. Sosai Momi ta yaba da hankalinta. Domin tun da take da Aisha ba ta taɓa gaida ta cikin girmamawa ba. Duk tsanar da Momi ta yi mata a kaso 100 yanzu babu kaso 70. Nur, ya gida? Lafiya lau Momi. Momi, yau yaya ya kai ni wajen wasan yara, sannan muka je shopping mun ga mutane da yawa. Hankali kwance Nur ta fara ba wa Momi labarai masu ban dariya. Tun Momi na sharewa har ta fara darawa. A take Momi ta ji son Nur ya shiga zuciyarta, don jin ta take kamar 'yar autarta sa'ar Nur ce. Nur, labarin nan ya ishe ni haka. Ki je ki yi wanka ki zo ki ci abinci yanzu. Auta za ta dawo daga makaranta sai ku ci gaba da bata labari. To Momi na. Ƙarfe 6 Auta ta dawo daga makarantar Islamiyya. Sosai Auta da Nur suka saba suka zauna suna hirarsu. Da daddare bayan sallar isha'i, Momi, Nur da Auta suna zaune sun cika Momi da hira, suna ba ta labarai, sun sa ta a tsakiya suna ta shewa. Kowannensu ya ɗora kansa a kan cinyar Momi.
Dadi da Nura ne suka turo ƙofar tare da sallama. Sosai Nura ya ji daɗin ganin Nur da Momi suna hira. "A'a Momi, hira ake da 'ya'yan naki?" Dadi ya faɗa yana zama a kujera. Cikin girmamawa Nur ta gaida Dadi, ya amsa fuskarsa ɗauke da murmushi. Murmushi Momi ta yi. "Nura, ya kake yi da surutun Nur?" Dariya ya yi, "Momi ke ma ta dame ki kenan." Sun daɗe suna hira. "Nur, don Allah ki tashi mu tafi, dare fa ya yi." "Ni wallahi a nan zan kwana. Abin da a gidan naka kullum antin nan ta yi ta zagi na, nan kuma Momi ko hararata ba ta yi." Ba yanda Nura bai yi ba a kan Nur su tafi amma ta ƙi. Momi ce ta ce a ƙyale ta ta kwana. Ba don ya so ba haka Nura ya tafi rai a ɓace. Washegari Nura bai zo gidan Momi ba sai kusan magariba. Lokacin su Nur na falo suna hira ita da Momi. Da sallama ya shigo falon. Nur na ganin sa ta tashi ta rungume shi. "Sannu da zuwa yaya." "Yauwa," ya faɗa fuskarsa a haɗe. "Momi, ina wuni?" "Lafiya lau. Ina Aisha?" "Tana gaida ki," Nura ya faɗa yana hararar Nur. Sanda Nura ya ce wa Nur su tafi ba musu ta tashi, domin Momi ta ce kar ta yi masa musu. Ƙarfe 9 na dare suka isa gida. Lokacin Nur ta yi barci a mota. A ɗakinta ya kwantar da ita ya rufe mata ya nufi ɗakin Aisha. "Nur, wai ba za ki fito mu tafi ba ne?" "Yi haƙuri yayana, ga ni nan zuwa." Daidai lokacin Aisha ta fito tana wani rangwaɗa, tana shisshige wa Nura. Nur ta fito rataye da jakarta ta ce, "Mu tafi, yi haƙuri." Lokacin Aisha ta sumbaci goshin Nura. Nur ta kau da kai, a zuciyarta ta ce 'yan iska kawai. Ta yi gaba abinta. "Bari ki ga na tafi kar na yi latti." Ya sake ta ya yi gaba. Aisha ta kwashe da dariyar mugunta. "Shegiya, wai a dole kishi take. Ai yanzu za ki gane kurenki." A mota Nur ta ƙi kula Nura. Ya yi juyin duniya amma fir ta ƙi kula sa. Hakan ya sa ya nemi guri gefen titi ya tsaya. Sai lokacin ta ɗago kai ta kalle shi. Shi ma ita yake kallo, ta ce, "Yayana, lafiya? Na tsaya ne in kin gama fushin sai mu tafi." Murmushi Nur ta yi ta ce, "Na daina, the only bro." Sosai ya ji daɗi sannan ya ja suka tafi. Ƙarfe 2 ya tafi makarantarsu. Yana isa suna fitowa daga aji, ya ɗauke ta suka tafi gida. Kasancewar yau ba ya da wani aiki ya sa yana zuwa ya je ya watsa ruwa ya kwanta a ɗakin Nur. Ƙarfe 4 ya farka ya ga Nur zaune a gefensa tana assignment. Ya miƙe ya shiga banɗaki ya ɗauro alwala sannan ya yi sallar la'asar. "Yayana, har ka tashi?" "Na tashi ƙanwata, dama ina so mu yi magana da ke." Ta ajiye littattafan ta ce, "Ina jin ka yayana." "Dama ƙanwata na samo miki malamin da zai dinga koya miki karatun addini a gida, sannan zan kai ki wata makaranta ta koyon girki, kwalliya da sauransu." Cike da jin daɗi ta ce, "Na gode yayana, Allah ya biya ka." "Amin," ya ce. Shi kam Nur tun tana burge shi sabida ga ta yarinya amma ta san abin da ya dace. Bayan kwana 2, Malam Sadi shi ne zai yi wa Nur karatun addini a gida. Misalin ƙarfe 4:30 zai dinga zuwa, yana koyar da ita na awa 1.5. Sun fara da tauhidi, yacce za ta san waye Ubangijinta. Sosai Nur take gane karatu, domin da ya gama mata yake yi mata tambayoyi ta amsa. Ya ji daɗi sosai shi ma, haka kuwa yake zuwa kullum biya mata karatun. "Yayana, sannu da dawowa." "Yauwa ƙanwata." Ta karɓi jakarsa ta ajiye mai, ta je ta haɗa mai ruwan wanka. Baki kawai ya sake yana kallon ikon Allah. Ta fito ta same shi zaune bakin gado. Ta zauna ita ma ta ce, "Yayana, na haɗa ma ruwa, ka je ka yi wanka." "To," ya ce ya miƙe ya nufi banɗakin. Sai da ya je ƙofar banɗakin sannan ya juyo ya ce, "Ko za ki taya ni ne?" Ta girgiza kai alamar a'a. Ya shiga ya yi wankansa. Yau an fara koya wa Nur girki, bayan an koyar da ita yacce za ta kula da mijinta. Tana ta ɗoki ta dawo, dama yau girkinta ne, ta haɗa wa yayanta abinci. Direba na dire ta ta shiga gida da mugun gudu. Bankaɗe ƙofar falon ta yi ta shiga ba ko sallama. Tsananin ɗoki ta manta ma ana sallama. Ji ta yi an ɗauke ta da mari. "Ke wai wacce irin jaka ce? Kuma yaushe za ki yi hankali, dabba kawai." Ta juyo a fusace ta ce, "Ke malama, kar ki ƙara mari na, kuma kar ki ƙara ce min jaka. Idan kuma ba haka ba za ki gamu da ni. Useless kawai." Ta yi gaba abinta. Baki Aisha ta buɗe tana kallon Nur har ta isa ɗakinta. Kaya ta canza ta sa simple kaya sannan ta nufi kicin. Jollof ɗin shinkafa ta yi, gidan ya ɗume da ƙamshi. Aisha na ɗaki ta dinga jiyo ƙamshi. Cike da mamaki ta fito kicin ɗin ta nufa.
Kai tsaye ganin Nur na haɗa lemu ya sa ta tabbatar ita ta yi wannan girkin. Aisha ta ce, "Ke uban waye ya sa ki girki?" Buɗar baki Nur ta ce, "Ubanki ne." Ta ɗauko hannu za ta sake kai mata mari ta ji an riƙe hannun ta baya. Ta ji an ce, "In kika kuskura kika dakar min mata kin daki aurenki." Ya sake ta. "Oyoyo yayana," Nur ta faɗa ta yi gunshi. Rungume shi ta yi sannan ta riƙo hannunsa ta sumbata ta ce, "Welcome sweet bro." "Na gode my sis." Ta amshi jakar suka yi ɗaki, suka bar Aisha tsaye ta zuba wa sarautar Allah ido. Nura ya tafi masallaci sallar isha'i, kafin ya dawo Nur ta yi wanka ta feshe jikinta da turare, ta sanya riga da wando masu shegen kyau pink colour, ta warware gashinta ya watsu a bayanta, ta fito falo. Lokacin Nura ya shigo da sallama, ta ƙarasa gunshi ta ce, "Welcome yayana." Ya riƙo ta suka nufi dining, yana buɗe flask ɗin wani ƙamshi ne ya bugi hancinsa, ya ɗago yana mata kallon tuhuma. Gira ta ɗaga mai ta ce, "Daga yau ka daina cin abincin restaurant." Ya ce, "To." Oya go and call your aunty. Ta miƙe ta nufi ɗakin Aisha. Bankaɗe ƙofar ta yi ta ce, "In kin ga dama ki zo mu ci abinci." Aisha ta biyo ta amma ina ta tsere. Aisha na zuwa ta ce, "Allah ya kiyaye na ci abincin wannan jakar 'yar ƙauye." Lokacin Nur ta miƙe ta ce, "Ke saurara mara tarbiyya, na yi miki warning ba ki ji ba, ki daina ce min jaka." Aisha ta yi kan Nur, tuni Nura ya dakatar da ita. Sosai Nura ya yaba da girkin, kuma ya yi hamdala da Allah ya sa zamansa da Nur haɗin Allah ne. Kwanci tashi ba wuya a wajen Allah. Su Nur an gama firamare school, ana shirin shiga JSS 1, ba laifi ta fara girma, amma har lokacin ba ta je Fanisau ba, saboda ya fi so Nur ta je a yacce ba iyayenta ba, kowa sai ya san ta yi hankali ta natsu, sai dai shi baya wata 2 bai je ba. "Yaya ka ga saura izu 10 na haɗa Ƙur'anina. Ka ga haddata kuma na yi izu 25, so nake ka haɗan walima sosai idan na haɗe 60 ɗina na kuma haddace 30." "Insha Allahu ƙanwata, amma ba yanzu ba, na fi so sai kin gama SS3 ki je ma su Umma, amma in aka yi walima kin ga dole sai an faɗa musu." "Ni dai yaya ina so a min ko ba a faɗa wa su Umma ba." "Kar ki damu ƙanwata, yacce kika ce haka za a yi," ya faɗa yana jan kumatunta. Cikin ikon Allah Nur aka shiga JSS 1, sosai take mai da hankali wajen karatunta. Malam Sadi ne ya ba wa Nura shawara a kan ya sa ta Islamiyyar da yake koyarwa, saboda za ta samu littattafai da yawa. Nura ya gamsu da batun Malam Sadi, kuma ya ce za ta fara zuwa ranar Asabar. To masu saurare, bari mu.